الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Lissafin nasara 'yan mishan yau ya yi daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024. Idan ba ku manta ba muna cikin suratul Zumar. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya faɗa mana cewa ɗan adam yana da wata bakar al'ada. Idan yana cikin damuwa, yana cikin matsala, sai ya koma ga Allah ya ta addu'a. Tana cikin damuwa, ta koma ga Allah. Malam, a samu a cikin addu'a. Kasuwa ta rikice, ya koma ga Allah, a ta roƙon malamai su addu'a. Na'am, Allah ya karɓi addu'a. Kasuwa ta buɗe, arziki ya zo, sai ka ji na cewa a shi ƙwarewarsa ta hada-hadar kasuwa ita ce ta sa abubuwa suka miƙe. Ƙala inna ma utituhu ala ilm. Allah ce to wannan fitina ce. Irin wannan kalma Allah ce kad qala alladhina min qablihim. Kamin su akwai waɗanda suka faɗa irin wannan magana a can baya, in ji Allah madaukin sarki. Fama agana anhum ma kanu yaksibuna, abinda suka kasance suna tsoronta suna tarawa bai wadatar da su daga komai bai, ji Allah madaukakin sarki. Su wane ne cikin wayanda suka gabata da suka faɗi irin wannan magana? Akwai Karuna. Akwai waye?
Karuna.
Karuna. Karuna da kuka ji Qur'ani ya ambace shi, ya ce dan wuta ne. Da yana cikin sahabban Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Shi yasa Qur'ani ce inna Qaruna kana min qaumi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Yawa. Allah ce inna Qaruna, lalle fa shi Qaruna kana ya kasance min qaumi Musa, yana cikin mutanen Annabi Musa. Da kullum yana fadar Annabi Musa. Idan an zo yin aikin addini ana neman dukiya, ya ce haba, ina ma Allah ya bani arziki, ai da zan share wa musulunci hawaye. Yake za a ce masallacin za a gina sai an yi ta karo karo, in za a yi kaza sai an yi ta karo karo, ni Allah ya bani kuɗi, duk abin da ya taso zan ce a bar mun ne kadai. Daga nan ya matsa wa Annabi Musa, ya annabin Allah, kamar addu'a Allah ya bani arziki, kai ma ka huta, kowa ma ya huta. Ka sa ni a cikin addu'a, Allah ya bani dukiya, ku sha mamaki a ga irin aikin da zan yi wa Allah. Annabi Musa ƙarshe dai masa addu'a, addu'a kuma ta karbu. A Addu'a Yanzu ta karbu.
Na'am. Ta karbu.
Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi, da muka tashi bashi dukiya mun bashi taskoki na arziki. Ma inna mafatihahu la tanu'u bil usbati ulil quwa. Shi dukiyarsa ba iya lissafa ta. Makullai na suto-suto da yake aje kaya, da gidaje da yake da su, da bankuna da yake aje kuɗi, makullan kawai idan aka tara su wuri ɗaya, latanu bil usbati ulil quwwati, sai an samu ƙatti majiya ƙarfi da adadin su ya kai mutum 40 za su iya ɗaukar makullan.
Kuma da tanu'u bihim.
Da ƙyar makullan na murkushe su, abin ya musu nauyi. Ƙatti firɗa-firɗa guda 40. Yanzu Dangote in an tara makullan duka abubuwan da ya tara gaba ɗaya, makullan ai sai yanzu ba su a cikin hula. To shi wannan ƙatti guda 40 majiya ƙarfi abin yana musu nauyi. Wannan na faruwa kuma sai fara alfahari, sai fara alfahari, sai fara ƙauracewa masallaci.
alfahari,
Dama da mutum ya fara kuɗi, in alfahari ya shige shi, masallaci zai fara ƙauracewa. Sai ce wai mutane ba sa wanka, akwai wari a masallaci, yana jin warin mutane. Ya fara zama criminal kenan, ya fara zama Criminal kenan.
criminal.
Allah ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah, mutanensa sai suka ce da shi kada kai alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai san masu alfahari. Sai aka sake bashi wani umarnin, Allah ya ce masa me?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Na'am.
إن الله لا يحب المفسدين.
Wato addinin musulunci addini ne mai daɗi, shari'a ta Allah shari'a ce mai daɗi. Allah ya ce wa butagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ba duka dukiyar da ka tara aka ce ka taimaki addini da ita ka ba da sadaka ba. A cikin abin da Allah ya baka, Allah ce ka tsakura ka nemi gidan lahira. Ba ce ka kwashe duka ba. An maka adalci ko ba maka adalci ba? Cikin abin da aka ka tara, ka tara kuɗi, ka tara dukiya, to a ciki ka tsakuri wani abu a ciki ka nemi gidan lahira, ya ji Allah madaukakin sarki. Yar ajiye ki da kika ɓoye ciki ki ɗan tsakura ki nemi na ki nemi gidan lahira. Shine wa bataki fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nemi gidan lahira cikin abin da Allah madaukakin sarki ya baka. Dukiyar dama Allah ya baka bai ce ka bashi duka ba, sai ya ce ka ɗiba a ciki ka nemi gidan lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Allah ya ce kada ka manta da rabonka a nan duniya. Me ake nufi da wannan? Allah ya ce in na baka arziki ban ce kar ka gina gida mai kyau ba, dan kana da buƙatar gida mai kyau a rayuwar duniya. Ban ce kar ka shiga mota mai kyau ba, kana da buƙatar mota mai kyau a rayuwar duniya, ban hana ka ba, in ji Allah. Ban ce kar ka sa riga mai kyau ba, kana da buƙatar riga mai kyau. Ban ce kar ka ci abinci mai kyau ba, ka ci abinci mai kyau, abinci mai gina jiki, ban hana ka ba. Ban ce kada ka yi aure ba, zagaya a unguwarku yarinyar tafi kowace kyau, in kana da hali je ka auro ta. Shine wala tansa nasibaka Min ad-dunya.
من الدنيا.
Kar ka manta da rabonka daga rayuwar duniya, ban hana ka wannan ba, inji Allah. To ya Allah, me kake so na yi? Allah ya ce wa ahsin, abin da nake so shine ka kyautata wa mutane kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda kai Allah ya kyautata maka. Yadda Allah ya buɗa ya baka, kai ma ka yan wasu, inji Allah.
الله.
Shine wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka.
كما أحسن
Da Allah kun taɓa jin doka mai adalci irin wannan? Allah ya ce abin da bai yarda da shi ba, wala tabghil fasada fil ardi. Kada ka rinka ɓanna a bayan ƙasa, saboda kana da kuɗi ka rinka sponsorin 'yan ta'adda ana kashe mutane. Saboda kana da kuɗi ka zama mazinaci kana ɓata 'ya'yan mutane. Kana da kuɗi ka zama ɗan luwaɗi, kana ɗaukan 'ya'yan mutane maza kana lalata su, kana zina har da matan aure. Babu fasadi da ɓanna kamar wannan. Shine wala tabghil fasada Fil ard.
في الأرض.
Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Lalle Allah bai san masu yin ɓanna. Wannan wa'azi ne aka yi wa Ƙaruna, wanda da bai da kokobo, ya ce a mashi addu'a. Da kullum yana fadar Annabi Musa. Annabi Musa ya masa addu'a ya samu kuɗi, amma ya kangare. Shi ne aka masa wa'azi. Maimakon ya aiki da wa'azin sai ya faɗi wata magana.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Na'am.
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Buɗe bakin Ƙaruna sai ƙara sai ce ku daina maganan Allah ne ba ni arziki.
Na'am.
Inna ma utituhu, an bani wannan arzikin ne ala ilmin indi, saboda wani ilimi na sanin tattalin arziki da saye da sayarwa da hada-hada da marketing da promotion. To wannan ilimin da nake da shi, shi yasa na tara wannan dukiyar. Yanzu bai ma yadda Allah ne ya bashi ba, yanzu yana ganin menene ƙwarewarsa ce ta sa ya tara me?
Dukiya.
Ya tara kuɗi. Ke da baka yi kuɗi, baka tara kuɗi ba, baka yi arziki ba, laifinka ne. Akwai ilimi da ƙwarewar da baka da shi ne shi yasa baka kuɗi ba. Na'am. A waccan aya da Allah ya karanta mana a cikin suratul Zumar, ya ce summa idza kawallahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilm.
Ni'matan minna. Na'am.
Allah ya ce qad qala allazina min qablihim. Akwai waɗanda suka faɗa kamin kafirai ne yanzu su faɗa. Ga Ƙaruna ya faɗa irin wannan maganan, qala inna ma utituhu ala ilmin indi.
La ilma.
Allah ya ce a awalam ya'lam, yanzu bai sani ba ne, anna Allah zai Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni, Allah ya halaka kamin shi karnoni da yawa, inji Allah madaukin sarki. Man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda sun bi shi ƙarfi, wa aksaru jama'a, sun fi shi tara kuɗi. Ashe ƙaruna ba shi fi kowa kuɗi a duniya ba. Kamin shi akwai waɗanda suka dama shi a kuɗi, suka shanye, suka kwara da ruwa, suka farau farau, suka ƙarasa shanyewa, suna nan sun mutu. Allah ko labarin su bai ba mutanen duniya ba.
نعم.
Balle a san su. Kamin shi akwai waɗanda suka riga shi kuma sun fi shi tara kuɗi, ji Allah. To balle kai yanzu ɗan abin da ka tara ba yabo ba fallasa, ka dinga yi mutane alfahari. Wataƙila ba kuɗin sasta da EFCC suna biyu da kai, alfaharin me za ka yi? Ɓarawo wani alfahari zai yi? Abe da wani alfaharin da zai koyi burge mutane. To shi yasa Allah ya ce qad qala allazina min qablihim fama aghna anhum ma kanu yaksibuna.
نعم.
Abinda suka tara kuma bai amfane su ba, in ji Allah. Sai Allah ya ce fa asabahum
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Allah ya ce waɗancan da suka faɗi wannan magana tun kamin ne yanzu su faɗa, da suka faɗa ba su kai labari ba, fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, munanan ayyukan da suka aikata sakamakon su tun a nan duniya ya same su, inji Allah madaukakin sarki. Yo Ƙaruna ai Allah bai bashi ba, Allah da ya tashi halakar da shi ma sai ya bashi sai ran da ya wata fita ta alfahari.
فخرج على قومه في زينته.
Allah ya ce fakaraja ala qaumi, Ƙaruna ya fita cikin mutanen shi.
قال الذين
Fi zinatihi, a cikin wani irin ado, dawakai ne aka shirya na musamman, aka musu ado. Nan ne aka yi doki ado da zinari, aka yi doki ado da zabar jadi, aka yi doki ado da lu'lu'u, aka yi doki ado da azurfa. Shi kansa doki sheƙi yake yana walƙiya, an sa mai tufafi na alhariri. Sannan wanda zai hau dokin an ba shi tufafi na alhariri ya saka, shi ma an masa ado da zinari da kwalliya, kuma yana kan doki. Dawakan Allah kaɗai san iyakarsu, matasa ne duka akan dawakan, sun sha ado, gaba su ne, baya su ne, dama su ne, hagu su ne. Shi kuma Ƙaruna ana tsakiya ana alfahari. Shi ne fakaraja ala qaumihi fi zinati. Ba taɓa ganin irin wannan fita a tarihin duniya ba. To me faru ana rama?
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
To ga mutane sun fito suna kallon Ƙaruna. Qala allazina yuriduna hayata dunya, masu son rayuwar duniya. Kusan a kowace al'umma akwai masu son rayuwar duniya, akwai a maza, akwai kuma a me, akwai a mata. Suka fito suna kallo, abin yana burge su, abin yana ba su sha'awa. Ga inda doki ba masa ado da zinari, ke kina neman ɗan bantare ki makala a kunnen ki har yanzu ki samu ba. Kina neman da zaki ɗan rataya a wuya, har yanzu dai ana ta bugawa. Ga doki ne aka cabawa ado da zinari. To masu son rayuwar duniyar nan sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun, ya kai ta mu, ina ma a ce mu ma mu samu abin da aka ba Qaruna, irin wani arziki na Qaruna. Suka ce kai inna hu lalle Qaruna lazu hazzin, ma'abucin rabo ne, azim mai girma. Yanzu ana samun irin wannan, wani ɓarawon gwamnati ya samu ofis mai kyau, ya gina katafaren gida, ga manyan motoci, ga waye, sai ka ji ana kai na ta'ala ya samu alheri bana, ai na ta'ala ya samu alheri. Ba wani alheri da ya samu, ɓarawo bala'i ya samu. Kada ya burge ki. Dan mai gidan kenan da yake samu miki naman miya da kyar kilo ɗaya ya kawo, ya ce ko billahi da zai sai yayi kwana 3, ita ma ne da kayan ki, Allah ya sa muku albarka har ku wuce aljanna. Wacce haram ɗin ka ta baki sha'awa, ka ta burge ki. Ƙarshen ta bala'i ne, ƙarshen ta musifa ne. Kada ya baki sha'awa.
Karki ga matarsa a gidan biki ta zuba gwalagwalai a wuya, an zuba a kunne, wani ɓantaren gwal shi kaɗai ya baje ya cika mata ƙirji, ga wasu manya-manyan munduwa a hannu, ga wasu kwandala-kwandalan zobe na gwal a yatsu, ga wata munduwa a ƙafa, an kawo HKG leshin shi kaɗai miliyan 2.5 an saka, yana sheƙi yana walƙiya. An kawo ta a wata rusheshiyar Lexus ta ɗebi sanyi, ga takalmi Aldo an saka, ko Nine West ko Maserati ko Guess, babu su? Ko Gucci. Allah ya sa ki Gucci. Ta fito ana wani muzurai, ana wani daga wuya, ana wani takama, ana wani ba da step, ana nuna wa matan talakawa capacity, ana wani jujjuyawa, ana wani murmurawa a gidan biki, ana ga jaka, ana yi wa matan talakawa kallon hadarin kaji. Wala ka ta burge ki, ka ta baki sha'awa, duk ƙarya ne. Ba za shiga kabari ki gani, duk ƙarya take, ba wani abin burgewa a ciki. Da da halarta saka da ya ba da sha'awa, ba wani abin sha'awa a ciki. Ke kuma dudu sakarai, wai kin samu labari, in kin koma gida labarin kenan. Kai billahi lazi na ga abin da ban taɓa gani ba. Kai kin ga wani irin gwal yadda yake ɗiba walƙiya, yadda ya ɗebi walƙiyar da haka zai ɗebi wuta a lahira. Talakawa masu son rayuwar duniya suke cewa ya laita lana misla ma utiya qaru, ina a ce mu wa mun samu abin da aka bai Qaruna, innahu lalle Qaruna lazu hazzin azim, ma'abucin rabo ne kuma rabon ma mai girma. Me ya faru a rama?
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Wa zai samu wannan? Wa qala allazina utul ilma, malamai a cikin su masu tsoron Allah sai suka fara yi wa talakawan wa'azi, suka ce wai lakum kai kanku, kada wannan arziki na ƙaruwa da wannan shiga ta ƙaruwa ta baku sha'awa. Sawabul lahi khair, la da Allah ta fi alheri. Ba abin da muka ga muku yanzu kenan ba. A dan kin ga hajiya na ɗiba walƙiya a gidan biki ka ta sanar burge ki, kar ki je ki tada miji ki rikici. Ladan da kike samu ta zama aure da biyayya ga miji ki tafi wannan. Shi ne me sawabul lahi khair, ladar Allah ta fi alkhairi inji Allah madaukin sarki. Gawa Allah ya ce liman amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce wa ma yulqaha, ba mai samu wannan illa sabiruna, sai masu haƙuri. Yi haƙuri da talaucin gidanku, yi haƙuri da talaucin mai gidanki. Ana ɗan samun abin da za a ci, a sha, a yi sutura, a ɗan biya wa yara kuɗin makaranta, a ɗan biya kuɗin wutar lantarki. Yi haƙuri, ci gaba da bautar Allah. Allahumma ja'alna minas sabirin.
Amin.
Sai Allah ya ce me?
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Makircin Karuna bai tsaya a nan ba, sai ga abin da ya kamata yi shine shafi darajar Annabi Musa. Ya zai shafi darajar Annabi Musa? Bari ya kulla masa sharri, shi kwararre ne. Kamar yadda 'yan siyasa kullum suke ƙoƙarin su kulla wa malamai sharri saboda ta'asirin malamai a cikin al'umma, domin su ga sun share darajar wa?
Nake so ya kama.
Su ga sun share darajar malamai. Haka suke yi.
Yawwa.
Kawai sai ya sa mata kyakkyawar karuwa ya bata kuɗi, ya ce ta bari sai ana Annabi Musa yana cikin wa'azi, ta zo ta ce ƙarya kake yi, maciyin amana, kana yaudarar mutane da wa'azi, Alhali kana yin zina tare da ni. Ya ba ta kuɗi. Ana yi malamai wannan. Kawai ta zo Annabi Musa yana wa'azi. Kawai ta tada hayaniya, rufe wa mutane baki, me za ka gaya wa jama'a? Bayan tare da kake zina, abin haushi ba 'yan kuɗin da ka gagara biya na. Gaba ɗaya aka dawo ana kallon ta, ana kallon Annabi Musa. Annabi Musa ya gane wanda inda matsalar ta zo. Ya ce ke ki bar tsakaninki da Allah, wa ya sa kike wannan? Ko kuma ya roki Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da ke. Kin san ni annabin Allah ne. Ta zo ta ce Karuna ne. Waye? Karuna ce shi ya bata kuɗi ya sa ta. Annabi Musa daga hannu ya addu'a ya ce ya Allah ina roƙonka ka sa ƙasa ta kama Karuna. Shine Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-arda. Ba ma shi kadai ba, da shi da gidajensa da duk dukiyar da ya mallaka, Allah ya ce su nutse a cikin ƙasa. Kawai kana tsaye sai dai ka ji ƙasa ta buɗe kana nutsewa ciki kana sinkin. Tun ana ganin abin kamar da gaske ne, kamar da wasa ne. Eh? Sai ƙara nutsewa ake yi. Sai ƙara ne?
Nutsewa ake.
Nutsewa ake yi. To ana riƙe Ƙaruna da wanda ke kusa da shi. Ko kuna kuka riƙe mutum bai hana ya ci gaba da nutsewa. Ya ga an kawo kunkuru, an kawo, sai fara ihu don Allah ku kira min Musa. Musa ka yafe mu. Ba shakka ne da kulla maka wannan sharri na yi ba daidai ba. Annabi Musa ya ce ƙasa ci gaba da kama shi. Wurin da zai ba ku mamaki har sai da iso wuya. Kan ne kadai a waje. Annabi Musa ya ce ƙasa ci gaba da kama shi. Aka nutse baki ya shige cikin ƙasa. Saura hanci. Annabi Musa ya ce ƙasa ci gaba da kama shi. Hanci ya nutse cikin ƙasa sai idanu ke wukil-wukil. Annabi Musa ya ce ƙasa ci gaba da kama shi. Idanu suka nutse, kai ya nutse gaba ɗaya. Tun daga lokacin suke yin ƙasa, suke yin ƙasa. Ba za su daina yin ƙasa ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Shine fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard.
wa bidarihi
Da shi da gidansa da abin da ya mallaka, Allah ya ce su nutse, aka shafe su a cikin ƙasa. Suna nan suna ta yin ƙasa. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi. Har ƙarfin arzikinsa da dukiyarsa bai samu wata runduna da za ta iya taimakon shi kuma bayan Allah ba. Allah ya ce ma kana minal muntasirina, bai zama kuma cikin waɗanda ake taimako ba, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka faɗi irin wannan magana a baya, fa asabahu
sayyi'atu ma kasabu.
Sayyi'atu Ma kasabu.
ma kasabu.
Sakamakon munanan ayyukan da suka aikata, Allah bai ba su ba, ya kama su da shi, ya same su tun a nan gidan duniya. To idan har haka ne sai Allah ya ce wallazina zalamu min haula'i, waɗanda suka yi wannan zalunci yanzu da Allah ya ba su arziki suka da suka nuna ba Allah ne ya ba su ba, ƙwarai wasu ne suka ƙi su taimaki addini, suka ƙi su taimaki al'umma, suka ƙi su taimaki talakawa, suka zama azzalumai, suka riƙa fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ce sayusibuhum sayyi'atu Ma kasabu.
ma kasabu.
Su ma sakamakon mummunan abu da suka aikata zai same su kamar yadda ya same su Karuna. Allah ya ce wa ma hum bi mu'jizina, yadda su Karuna ba su gagari Allah ba, su ma waɗannan da ba za su gagari Allah ba. Kai wani abu sai Qur'ani. Allah ya ɗauko maka hoton abin da ya faru a baya, ya haɗa maka da hoton abin da ke faruwa yanzu, sannan ya fidda maka sakamakon. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam ya'lam, shin ba su sani ba ne?
لم يعلموا.
Awalam ya'lam, shin ba su sani ba ne? Anna Allah, lalle Allah yabsutu rizqa, yana shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. In Allah ya ga dama kawai sai ya buɗe maka ƙofa arzikin, duk abin da ka taba kuɗi sai ya shigo. Dan kasuwan Allah ya tashi azarta shi sai ya buɗe masa kofofin arziki. Abinda wani ɗan kasuwan ya saro aka ƙi a saya, shi da ya karɓa a ranar Allah zai turo wanda zai saya ba shi riba ninkin ba ninki. Kuɗi zai rinka shigo masa. Shi yasa wani lokaci ɗan kasuwan kuɗi na shigo masa, kai ba sai an gaya maka yana da buƙatar a samu alaramomi su masa ruƙiya ba, za ka ɗauka aljanu sun shiga jikin shi. Saboda duk abin da ya taɓa kuɗi ne, har ma sai ga cewa kaman abun a jikin ƙashin shi ne. Sai ai tun yana ƙarami wata ta ce ina da ƙashin arziki, ƙarya take. Ba wani ƙashin arzikin da ta san kana da shi. Eh, in kuma akwai wata mata ta murmushe kansa da ce ba gida ba ga tun da ka aure da ba abubuwa suka canja, kuɗi ke ta zuwa. Wa ce miki da aka aure ki ne kuɗi ke ta zuwa? Ko ba aure ki ne kuɗi za su idan dai Allah ya kaddara za su zo. Allah sai buɗe kofofin arziki, sai ka kuɗi na shigowa ta ko'ina. Idan sana'a kake, sai Allah ya sa wa sana'ar albarka. Kowa sai ya ga abin da kai shi yafi kyau, naka ake so ai ta saya. In kai jami'in gwamnati ne, sai ga Allah ya sanya maka albarka. Duk abin da ka taɓa ka ga Allah ya sa albarka a ciki. In gona kai, Allah ya sa mata albarka. Wannan Allah ne ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ba ƙoƙarin ka ba ne. Idan ƙoƙarin ka ne, akwai wanda ya fi ka ƙoƙari kuma bai yi kuɗi ba. Akwai wanda na san su tun ina ƙarami, kullum sai sun je kasuwar ƙauye. Tun ina ƙarami kullum sai sun je kasuwar ƙauye, kuma har yau ba su je kasuwar ƙauyen ba, ba su da abin da za su ci na sati ɗaya. Kullum sai sun hauro ka, ana ruwa da damuna, a je kasuwar ƙauye a buga, sai cikin dare a dawo. Akwai wanda yayansa ma bai san su da kyau ba, saboda kullum baya gida, yayan nasa ba su san shi sosai ba, kullum yana kasuwa. Akwai wanda ran sallah bai je kasuwa ba, ya zauna ƙofar gida akan dakali, dan sai dai ko ya gan shi sai kira dan, dan sai cikin gida da gudu, sai je ki faɗa uwar ina yi an yi bako. Bako kuma yana ina? Yana zaune a ƙofar gida kan dakali, yana so ya kama ni na gudu. Uwar ta ce kama ka kuma? Wani irin bako ne wannan? Mu je. Tana leƙa sai ta ga mijin nata ne. Ta ce kai ba bako ba ne, babanka ne. Yaro bai san shi ba, saboda kullum yana kasuwar ƙauye ne ba ake, ko har yanzu bai da sisi. Amma kai Allah madaukakin sarki ya tashi buɗa maka arziki, sai ka rasa yadda za a yi. Da ka ɗan zunguri nan sai miliyan 20 ta faɗo, in ka ɗan dunguri nan sai miliyan 30 ta zubo, in ka ɗan jijjiga nan sai miliyan 50 su zubo. Haka za ka ga arziki na zuwa ta ko'ina. Shi ne annan laha yanzu da rizqa liman yasha wa yaqdir, yana kuma kuntata arzikin shi gawa ga wanda ya so ya damƙe.
liman yasha
Kai ta bugawa, ba sana'ar da baka yi ba gagarin kuɗi. Za ka samu wani ya yi tallar gwanjo, ya sai da gilashi, ya yi ina da kwalba, ya yi ɗaukar hoto, ya yi bumburutu,
ya tura rake a wilbaro,
ya tura rake a wilbaro. Amma ya kuɗi? Bai kuɗi ba. Ya sai da guda duka bai kuɗi ba. Ko ya kuɗi? Bai kuɗi. Haka Allah gana ba, bai kawo kuɗin ba. Ya sai da rigar sanyi a Jos, duk dai kuɗin su su samu. Ya yi tallar gilashi, kuɗin su su samu. Eh, da ɗan kunne.
Na yi acaɓa, na aikin taxi ne ma.
Allah rabba ya ce ko Ya taɓa yin acaɓa bai yi kuɗi ba, ya koma tuƙi tasi da ba dai kuɗin ba su samu ba.
Bai kuɗi ba.
Ƙarshe dogara ga Allah ya kama hada. Eh, kuma ya yi kwas, duk bai yi kuɗi ba. Allah ne ke ba da arziki. A ce mashi ai in kana son kuɗi ka koma sai da taki, ya shiga sai da takin bashi ya mara yawa. A ce ai kana son kuɗi ka shiga siyasa, duk jam'iyyar da ya shiga sai ya shiga sai ta faɗi. Idan ya hijira da ya shigo jam'iyyar fito, alama ne ba za ku ci zaɓe a wannan shekarar ba. Haka kuma Allah yake so ya gaishe. Kenan Allah shi ke ba da mai Arziki ya shimfiɗa shi ko ya kuntata shi. Sai Allah ya ce me?
Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun.
Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin yadda Allah yake shimfiɗa wani arziki, wani kuma Allah ya riƙe ya hana shi, la ayatin, akwai ayoyin ji Allah madaukin sarki, amma ba ga kowa ba, liqaumin yu'minuna, ga mutane da suke yin imani. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Allah ka sa mu cikin masu imani. Sai Allah ya ce ga gaba da ramma.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah madaukin sarki ce kul, ka faɗa musu, ka ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka wuce gona da iri wa kawunanku, ya ku bayina da kuka kasassaɓa, kuka ɓamɓarma, kuka sha tafi ƙarfin cikin, kuka saba wa Allah madaukakin sarki, kuka tara zunubi. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, kar ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, in ji Allah. Saboda mai Allah ce inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta zunubi baki ne shi, ji Allah madaukin sarki. Innahu, lalle shi Allah, huwal ghafurur rahim, shine mai gafara, shine mai jin kai. Malamai sun ce hazihi arja ayatin fil Qur'an.
Na'am.
A duk Alqur'ani mai girma ba aya da ke sanya yawon musulmi mai imani zuciya ta bashi hope na samun aljanna da rahamar Allah da gafara Allah kamar wannan ayar a Qur'ani gaba ɗayan shi. Wannan ayar tana ba musulmi hope na samun gafara Allah da rahamar Allah. Ku ji ayar abin da ta ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ku bayina da kuka wuce gona da iri, kuka kasassaba wa kawunan ku, kuka saba wa Allah madaukin sarki, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah, ya ji Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya su, ji Allah madaukin sarki. Duk girman zunubi, duk nauyin shi, bai fi ƙarfin Allah ba, Allah yana iya gafarta shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da ɗan adam zai aikata zunubi da yawan zunuban sun kai a ce in aka huda sama aka rinka ɗuraro zunuban daga sama, zunuban za su iya cika duniya gaba ɗayanta, a ce duk zunubin shi ne.
sallallahu alaihi
Amma ya mutu bai yi wa Allah madaukin sarki shirka ba, Allah zai iya kawo mashi gafara, ita ma wacce in an zubo ta za ta iya cika duniya. Gafara cikin duniya ta samu zunubi cikin duniya, a samu neutralization reaction ta ruguza zunubin gaba ɗayan shi, sai dai idan ba tuba ba. Kar ki damu da cewa ai ni kan ai na san yar wuta ce, to kamin in yi auren da wace shegantaka ce ban yi ba, bayan na auren ma dai ba bari aka yi ba, to in ma ka bari ma dai kace zaka tuba yanzu dai dama dai kai dan wuta ne, to ba ƙara ka ci gaba da yin kayan gaba, akalla ka rage zafi. Wa ya gaya miki ke yar wuta ce? Wa ya ce miki Ubangiji ki baya son ki? Wa ya gaya miki Ubangiji ki baya ƙaunar ki? Kin san wane ne Ubangiji ki kuwa? Shi ne al-Ghafur mai gafara, shi ne ar-Rahim mai jin ƙai, shi ne al-Latif mai tausasawa, shi ne at-Tawwab mai karɓar tuba. Wannan ubangijin naki shi ne al-Karim mai karamci. Wa ya gaya miki Allah ba zai iya gafarta miki ba? Wannan karatu ne shedan ya miki. Yau din nake tuba ki ce Allah na tuba ba zan ƙara ba, wallahi Allah zai gafarta miki duk zunubin da kike mishi gaba ɗaya. Ya ke yar uwa, in ke kin shiga wutar jahannama ke kika zabi haka, in ke ganki a wuta ke kika zabi ki je wuta. Idan kina son tafiya aljanna da yardar Allah madaukakin sarki zaki tafi aljanna. Balle ga watan Ramadan, Watan rahama, watan gafara, watan karɓar tuba. Dan me ba za ki tuba ki koma zuwa ga Allah ba? Alhali Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada ku kuskure ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Duk zunubin da kuka aikata, duk girman shi. Inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya.
Amin.
Malamai sun yi magana mai yawa akan saukar wannan aya. Wasu malamai suka ce dalilin saukar wannan aya, an samu wasu mutane a zamanin jahiliya sun kwankwaɗi giya, sun yi zina, su kansu ba sun adadin mutanen da suka kashe ba. Sai suka sami Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce ya Rasulullah, to ai muka an riga an kammala, ai ɓannar tamu ta yi yawa. Me muka yi? Muka yi kaji kaji ya Rasulullah. Wahala na min tauba. Yanzu yadda muka dakuna da laifukan da muka yi ne, Allah zai gafarta mana? Sai ga wannan ayar Allah ya saukar: ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce a gaya musu su tuba su musulunta, Allah zai gafarta musu duk wannan laifukan da suka aikata. Wasu malamai suka ce ayar ta sauka kan Wahashi. Wane ne Wahashi? Wanda ya kashe Sayyidina Hamza, ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Hamza. Wa ya kashe shi? Wahashi. Wa ta ɗauko hayarsa? Soja ne baki, amma ƙwararre wajen jifa da mashi. Shi bai jifa da mashi ya kuskure. In dai girgiza ya jefa, to sai ya juya ya tafi, ya san an gama, ba sai ya gama ya faru ba. Idan an je gawa za a samu. To an yi yaƙin Badar, Hindu bintu Utba an kashe babanta, an kashe mai babanta Utbatu ibn Rabi'a, an kashe babbanta Shaiba ibn Rabi'a, an kashe ɗan uwanta Walid ibn Utba. Kusan a ce an ƙara da gidansu. Abin ya mata zafi. Kuma Hamza shi ya jagoranci wannan kisa da aka yi wa 'yan uwanta a yaƙin Badar. Wanda ya sa ta ɗauki alƙawari sai ta ɗau fansa. Da yaƙin Uhud ya zo, shi ne ta je ta samo wannan Wahashi bawa, ta ce da ka kashe Hamza ka zama ɗa, an yanta ka. Bawa kuma a duniya ba abin da yake so kama an yanta shi, ya zama mai, ya zama ɗa, don daga ranar ne ma zai fara rayuwa. Rana ta zo, Wahashi ya ɗauko mashin sai taho da shi. Aka zo ana yaƙin Uhudu. Shi Wahashi ba ruwan shi da kowa, shi Hamza kawai yake nema, assignment da ya kawo shi kenan. Ana yaƙi, shi sai furmutsawa ya ƙara yake cikin sojoji, har kuwa isa inda Hamza yake. Yana ta bin shi har ya samu inda yake ga ya samu inda zai ɗau seti. Da ya gama ɗaukar seti, ya jijjiga mashinsa, yana jefawa sai a ƙirjin Hamza. Nan take Hamza ya faɗi. Ya san an gama. Ya zo ya kama mashin sai cire, ya juya ya tafi. Ya je same ta, ce an gama aiki. Ta ce mu je mu gani, in dai ya tabbata bayan yantawa ma har da kyauta ta musamman za ka samu. Shi ne aka zo aka samu gawar Hamza, ta sa wuƙa ta fasa cikin Hamza, ta yanko hantar Hamza, tana taunawa tana furzarwa. Kafin ta ji sanyi a ranta, ta ci ta huce. Amma kun san abin da zai ba ku mamaki? Manzo Allah da ya zo ya ga wannan abu, hankalinsa ya tashi.
Ba ga abin da ya tada hankalin manzon Allah har manzon Allah ya fashe da kuka kamar wannan ba. Saboda bayan sun kashe shi an kuma wulaƙanta gawa. Manzon Allah ya ce sai na ɗauki mataki. Wahashi yanzu an yanta shi, an mar kyauta. Manzo Allah ya lissafa wasu mutane, ya ce duk wanda ya gansu ko suna riƙe da ɗakin Ka'aba ya sare kansu. Haka Wahashi yana cikin su, da an gan shi ko ina ne a kashe shi kawai. Wahashi ya san inda zai shiga, ya riƙa ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari. Musulunci ya zo cinye wannan gari, ya ƙara matsawa gaba. Kai daga baya ce ya kamata ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya samu damar jin maganar Allah, in addini na ya kama hankalin sai musulunta, wannan addini duk yadda aka addini na Allah. Manzo Allah yana zaune sai ga Wahashi ya shigo, ya rubuta kansa ba mai iya gane wane ne, domin ɗaya daga cikin sahabbai ya ba shi tsaro. Sai da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cire wannan lulluɓe na kanshi, ya ce ya Rasulullah, na zo maka amma a cikin tsaron sahabiwa ne, cikin tsaron sahabiwa ne. Manzo Allah ya ce kai ne waye? Ce ne Wahashi wanda na kashe Hamza. Manzo Allah ya ce ba irin wannan yanayin da sun haɗu da kai ba, na so in haɗu da kai inda zan iya kashe ka, amma tun da ka shiga kariyar musulmi, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahu. Musulmi jininsu daidai yake, ƙaramin su na iya ɗaukan alƙawari a madadin su gaba ɗaya, ba za a warware alƙawarin ba. Ya ce ya Rasulullah, ina so in ji maganar Allah. Manzo Allah ce to ka zauna, amma ta baya na ba so in ganka har ba duniya kai ƙara ganin ka. Bayan ya tafi shi ga ya mun yadda kai ka kashe Hamza. Ya ce ya Rasulullah, kaji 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 yadda aka yi. Annabi ya sake fashewa da kuka, kai zaka ɗauka rana aka kashe Hamza. Bayan annabi ya yi kuka ya yi kuka, ya ce to ka rinka zama a bayana ka ji maganar Allah, amma kai ƙara ganin ka, kar ka zauna a gabana. Washin ya zo sai dai zauna ta ina? Ta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce a lokacin da ya cire lulluɓinsa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fara faɗa shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya kalmar shahada. Manzo Allah ya ce kai waye ne? Ya ce ni ne Wahashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba irin yadda so haɗu da kai ba, amma kar ya kama musulunta, ga mu yadda ka kashe Hamza. A lokacin ya gaya masa yadda aka kashe Hamza. Ala ayi halin, Wahashi ya karɓi kalmar shahada. Bayan ya karɓi kalmar shahada sai ya ce ya Rasulullah, yanzu da ta'addanci da rai Allah zai gafarta mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu jira ga hukuncin da zai yi, a jira ga hukuncin da Allah zai yi. Sai gashi an sauko manzon Allah da wata aya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Lalle Allah baya gafartawa idan aka masa shirka, amma duk zunubin da ba shirka ba yana gafarta shi liman ya sha'u, ga wanda ya so. Washi ya ce to wannan aya ta sanya min zuciya, To amma ƙarshen ta an ce ga wanda ya so. Ni da na kashe waliyin Allah, an yanzu zama cikin wanda Allah zai so ɗin nan, balle har ya gafarta mu. Ya Rasulullah, ni dai ina tare da kai har sai na ji magana Allah. Sai aka saukar da aya suratul Furqan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Yudafu.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Na'am, illa.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
A wannan aya Allah ambaci manyan laifuka guda uku.
Na'am.
Da bautar wani Allah, da kisan kai, da zina. Allah ya ce duk wanda ya aikata ɗaya cikin wannan to ya fada cikin zunubi, in ji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Za a ninninka mai azaba na tashin alkiyama kuma ya dawwama a ciki yana wulakantacce.
Na'am.
Sai Allah ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan su ne Allah zai canza munanan ayyukan su koma aiki mai kyau. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jin kai. Wa shi ya ce wannan ayar ma akwai sharadi: illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Wani tabbata take da shi zan iya aikata amalan salihan da zai gamsar da Ubangiji? Ya Rasulullah, ina nan dai ba zan bar nan ba har sai na ji magana Allah. To daga nan sai aka sauka da wannan aya: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na gafarta zunubi gaba ɗaya, babu wani sharɗi da aka saka.
Na'am.
Daga nan washe ce alhamdulillah, wannan aya ta kwantar min da hankali, ina sa ran Allah zai gafarta mu abin da na aikata.
Na'am, masha.
To idan Allah zai gafarta wanda ya kashe babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da aya Qur'ani ya tabbatar da haka, waye ga miki zunubanki Allah ba zai gafarta miki su ba? Allah ka gafarta mana zunuban mu baki ɗaya.
Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.